Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya ce harraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuttoye nakhla Banin Nadir, dabinan Banin Nadir, kabila ce daga cikin kabilun Yahudawa. Wa qatta'a, kuma ya daddace su, bayan ya samu su wuta kuma ya daddace su, mana ya toye wasu, wasu kuma ya daddace su, aka sassare su, an ta wurin yaƙi. Muttafaqun alai. Me ake ni da wannan hadisin? Ya halitta irin wannan aikin kenan ko? Ya halitta idan an yaƙi kafirai a ƙone masu me? A ƙone masu itacensu, ko na dabino ne, ko na mangwaro ne, ko na menene, kuma ya halitta a ta sare su, duka ya halitta. Su Banin Nadir su ne Yahudawan da suke zanne kusan Madina, wanda Allah ya saukar da Suratul Hashri game da su. Kuma game da irin wannan abin da aka faɗi manzo Allah ya yi, Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi wa liyukhzi al-fasiqin. Ma qata'tum min linatin, duk abin da kuka yayyanke kuka sassare na itacen dabino, ko kuma kuka bar su tsaye suna nan akan gindinsu, to duka da wanda kuka saran da wanda kuka bari, fa bi idnillahi, duka da izinin Allah ne, da umarnin Allah ne, wali yukhzi al-fasiqin, kuma domin Allah subhanahu wataala ya wulakantar da fasikai, shi yasa Allah ya haka. To kenan abin da yake nunawa, ya halitta a bata dukiyoyin kafaran da ake faɗa da su, ya halitta bata ta hanyar konewa ko kuma ta hanyar sassare su, babu wani abu a cikin wannan. In ya kama akwai maslaha, akwai buƙata, kawai sai a yi. Allah ya samu dace. Wani Ubadata bin Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taghullu, kada ku ɗauke dukiyar ganima ba tare da an baku ba. Fa innal ghulula, domin ɗaukar dukiyar wato ganima ba tare da an ba da ba, narun, azaba ce, wa arun, sa'an nan kuma abun kunya ne, ala ashabihi, akan ba abutan shi, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma ranar lahira. Rawahu Ahmad wa Nasa'i, Imam Ahmad da Imam Nasa'i suka rawaito shi. Wa Sahih Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Saboda haka wannan hadisi yana tabbatar da cewa lalle wato gululi baya da kyawu, satar ganima, ɗaukar ganima ba tare da an ba da ba. Mana ganima ba dukiya ta addini ce ganima ba, dukiya ta jihadi wanda aka samo kafin a raba su ake magana. Muna ganewa ko? Shi ake ce magululi, ka ɗauka ba a baka ba, kuma ka ɗauki abin da ana iya barin shi har wani lokaci bai lalace ba. Amma abin da in an bar shi yana iya lalacewa, to in ka ɗauke shi ba ka yi gululi ba. Kama abinci, kamar nama, kamar wani ruwa, kamar wani jiko da aka yi, wata hura, wani kunu, kaga an bar shi lalacewa zai. Haka wannan duk wanda ya samu rabon shi ne kawai, duk wanda ya wabda shi ya je ya canye rabon shi ne. To da an bar shi ma lalace shi ba sai an raba shi ba. Amma wata zinariya, wata azurfa, wasu kwanoni, wasu suturori, wasu takalmi masu kyawu da dai wasu abubuwa da ana iya aje su, to su ake magana. An ka ɗauka kayi gululi, kayi sata, Allah ya kiyaye. Da haka kenan wannan yana nuna mana cewa satar ganima yana daga cikin manya-manyan zunubai kenan. Allah ya kiyaye mu. A sa'an nan kuma hadisi yana nuna mu cewa wato duk wanda ya saci dukiyar abin nan ganima ba a bashi ba, ya ɗauke ta, to zai zo irin wannan sifa ranar alkiyama.
Ma'ana zai ji kunya, asirin shi zai tonu, zai wulaƙanta gaban Allah subhanahu wataala, tare da cewa hada shi aka yi jihadin fa, amma saboda yayi abin da Allah, domin Allah ta'ala ya ce ya tibi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɗauka ranar alkiyama. Haka ne ko? Yana wannan yana nuna cewa lalle zunubi ne babba. Don abin da aka ce ranar alkiyama in ka yi shi sai ka je da shi ranar alkiyama, to ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya kiyaye. Saboda Annabi sallallahu alaihi sallama a cikin wani hadisi ya ce, kar ku yarda ranar alkiyama in gamu da wani cikin ku in gan shi ya ɗauko akuya tana ɗaya tana ƙara, saboda duniya ya sace ta ganima. Muna ganewa ko? Ko in gan shi ya ɗauko raƙumi ko kuma doki wanda ya sata wurin mi, shi ma yana haniniya, yana ya Rasulallah ka kama mani hilin tashi alkiyama, ya Rasulallah ka agaje ni. Manzo Allah ya ce sai in ce ba ruwana, ba na iya maka maganin komi, ba na hana ka ba kai. Manzo Allah ya ce kan mutum ya yarda ya aikata wannan aiki. Saboda haka kenan wannan mugun aiki ne, Allah subhanahu wataala ya kare mu daga gare shi. Saboda haka bai halitta ba a ɗauki dukiya ta ganima ba tare da an ba mutum ba idan ana jihadin fi sabilillah. To malamai suka ce tunda haka nan ne, to idan mutum ya saci dukiyar ganima kenan wajibi ne sai ya maido ta ko? In ya maido wa za a maido ma? An riga an raba, ko an raba, wasu suka ce sai ya maida ta, ba ya mallaka ta ko da an raba. Tunda an yi wannan bayani kenan, ko da baya an yi rabuwa an ba kowa sai ya maido ma shugaba, ce ga abin da ya ɗauka. Su kuma malamin suka ce in an riga an yi rabo shi kenan ta zama tashi. Wasu suka ce a yayi sadaka, yayi sadaka shi kenan. Wasu kuma malamin suka ce a abin da ba kayan shi ba, ba yin sadaka da shi. Saboda mi? Saboda mai kayan wanda ke kula da rabon kayan yana nan, bai kamata ba. Ita sadaka dama galibi irin wannan ana yin ta ne in baka san mai abu ba, yawa ka cinci abu baka ga mai shi ba. Muna ganewa ko? Ko kuma ka ɗauki kayan mutum daga baya baya nan baka san ina yake ba, kuma ka tuba, alamar tubanka shine ka maida, tunda baya kusa, ba yan uwan shi kusa, babu wani wanda ka sani nashi, to shine sai ka yi mai sadaka. To amma wannan shugaba abin yana nan, wanda ke raban yana nan, wanda sai da izinin shi ake taba abin yana nan, kaga sai ka maida mashi, ka ce a yi haƙuri, kaga wani abu ya burge ka, ka kasa haƙuri ka ɗauke shi, to ga ya ka maido ka tuba. Haka ya kamata ka yi. Allah ya sa mu dace. Wa na Auf bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Auf dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama qada, yayi hukunci bisalabi, da kayan mayaki wanda aka kashe, lil qatil, ga wanda ya kashe shi. As-salab su ne kayan da mayaki yake sanye da su, da takobin shi, da kibiyar shi, da mashin shi, da kuma dokin shi, ko raƙumin da yake saman shi, ko jaki, ko kuma mi da shinhidan da kayan shi gaba ɗaya da guzurin shi, duka su ake ce masalaf. Ma'ana an kuna fada da mutum wurin yaƙi, in ka kashe shi, to kayan da ke tare da shi nashi wanda naye ne, to naka ne. Abin hawan shi naka ne, suturar shi taka ce, mashin shi, kibiya, duk komi na da guzurin shi, duk kayan shi naka ne, kayan shi kadai, shi ake ce masalaf. To manzo Allah ya yi hukunci wanda ya kashe mutum ya ɗauki kayan shi, shine ma'anan hadisi. Kuna ganewa? Rawa Abu Dawuda wa aslu inda Muslim. Abu Dawuda ya rawaito shi, amma aslin shi yana wurin Imam Muslim. Saboda haka na'am? Eh, kamar irin shi ko ba shi ba, ko cikin gumurzu ake yaƙi, duk wanda ka kashe kayan shi naka ne. Ita ganima dama ai dukiya ce ta gari, tunda an ci yan gari da yaƙi kenan, dukiyar garin gaba ɗaya ta zama tawa. Dukiyar gari wanda ai mutum ba kayan shi kaɗai gare ba, ba yana da gida ba, Yana da kaya gida ba, yana da kayan amfani gida da sauransu, dukiyoyi, to duk sun zama na musulmi wannan. Amma naye shi kaɗai, wanda suke tare da shi su ne salaf. Ko ina aka yi, ko ana da daidai, ko ana yin yaƙi na jama'a haka, duk wanda ka kashe to sai ka tsaya ka kwashe kayan shi, sun zama naka. Shi ake ce masalaf. Muna ganewa ko? Yasa wani wuri manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe mutum to dukiya wannan mutumin ta yi ci. Nan kuma ana ba da labarin ne cewa qada bis salabi, manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da salaf, ma'ana dukiyar wanda aka kashe, lil qatil, ga wanda ya kashe shi. Muna fahimta ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wurare da dama ya yi wannan hukuncin, kuma a zahiri an ga hukuncin ga yanan yayi. Ranar yaƙin Badar wanda aka kashe Abu Jahal, wanda Allah sallallahu alaihi kayan Abu Jahal ya ba wani wanda ake ce ma Mu'az ibn al-Jamuh, wanda Allah ya ba shi kayan shi. Lokacin da manzo Allah ya ga takobin wannan mutumin ita ce ga ta nan ta shiga cikin jikin Abu Jahal sosai, kenan shi ya kashe shi. Matasa guda biyu sun zo wurin yaƙin, ana ta faɗa haka suke ta yi wa da kane. Draman da ya gansa ya ce, kai lahiya ko ana yaƙi? Suka ce wani mutum muke nema, mun ji an ce yana zagin Annabi, su shi muka zo kawai mu kashe. Wane ne? Suka ce Abu Jahal, ba mu san shi ba, amma mun ji an ce yana zagin Annabi, a gwada mu shi da Allah. Ne sai aka gwada musu shi. Su ba ruwansu da kowa, kawai shi suke so. Ina zuwa kawai suka same shi, suka yi ta saran shi. To shi ma wannan hada shi ciki, shi saran shi sai tasiri akan saransu ga Abu Jahal. Shi yasa da suka rugo da gudu wurin manzala suka ce mun kashe Abu Jahal, dan uwan ya ce ni na kashe, dan uwa ni na kashe, suna ta rigima. Sai manzala ya ce in ga takubban ku. Manzala ya ɗiba takobin.